Kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan kallo da ma 'yan damben kai, har ma da duk waɗanda suka daina harkar nan ta dambe, dukka wannan shiri da kan lalubo su lokaci bayan lokaci. Wannan rana muna tare da Sarki Ɗan Isa Foundation, wato shi Sarki Ɗan Isan kansa wanda shine mai wato jagora na wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation. Masu kallo, za mu lalibi shi Sarki Ɗan Isa a wannan tattauna tamu, mu ji shin menene sarki yake tare da shi a wannan zaure namu yau, me muke so mu tattauna, me yake so ya faɗa a wannan zaure namu. Muna kan lalubar Sarki Ɗan Isa, za mu ji ina muka kwana, ina muka tashi. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube, kuma a Facebook za ku lalube mu a tashar mu ta Dambe Matatar Gaskiya da kuma Matatar Gaskiya kanta. Haka a TikTok da wato Instagram da kuma X wato Twitter kenan, shi ma za ku ci gaba da lalubar mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙatattun shirye-shirye. Wannan shiri ne kuma wanda yakan tattauna dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasanni. To yanzu haka gashi mun samu Sarki Ɗan Isa a wannan tattauna tamu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Muna tare da Sarki
Dan jarida, barka da dare.
Barka ka dai sarki, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To kamar kai ba bako ba ne a cikin wannan zaure namu, kusan duniya ta san mun saba tattauna da kai a cikin wannan zaure akan dukkan al'amarin da ya shafi wannan wasa na damben gargajiya da kuma wani abu da ya shafi kila ko ƙungiya ko wani foundation ko wani abin da ya shafi dukkan abin da ya shafi wannan wasa dai. To yau ma duk da cewa duniya ta daɗe bata ji motsin ka ba, to yau gashi Allah ya ba mu sa'a mun lalabe ka kuma mun yi sa'a mun same ka. Da farko sarki, zan so ka gaida masu sauraron mu na faɗin duniya, duniya ta san cewa lallai da Sarki Ɗan Isa muke tare.
To jama'a masu kallon mu da sauraro a daidai lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Kamar yadda aka sani, suna Sarki Ɗan Isa, Baban Isa Muhammad, Baban Muhammad.
Haka.
Ɗan Isa mai Allah.
Haka ne. To sarki, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, an ɗan daɗe ba a ji ka ba a wannan harka ta wasan damben gargajiya. Shin ko ka ɓace ne? Wasu suna cewa ko ka ɓace, wasu za su ce baka ƙasar, wasu kuma za su ce ƙila sarki ko ya ma aje ya bawa wasu 'yan baya ne wannan harka. To ba mu sani ba sarki, ko dai yana nan cikin harkar tsudum.
To alhamdulillah Aliyu, abubuwan lafiya lau, ka san mai nema baya zama, hakika na yi tafiye-tafiye cikin ƙasa ma da makota.
Haka.
Kuma ana zaune da zaman lafiya a mutanen Zamfara da 'yan uwansu, ba wanda ya tsokale mu.
Haka ne.
Abubuwa na tafiya yadda ya kamata. To dama ka ga mu ba gadon magana ba ne, ba social media ba ne.
Haka ne.
Amma muka ga an zo da rashin gaskiya ko rashin adalci, to muka fito mu bayyana ra'ayin mu kuma baranta kanmu da wannan abin da muka ga aikata, mu wayar mu kuma dan dambe da sauran masu kallo a kai.
Haka ne.
Don kowa a gudu tare a tsira tare, don kowa ya san matsayin shi.
Haka ne.
To wannan ne sa ka ga ban ka dina kwana biyu saboda komai ya tafiya daidai, in ban da yanzu da jos abubuwa suna bullowa.
To haka ne sarki, yanzu zuwa yanzu na san kila kana da maganganun da ka tara a kundinka, wanda kila wasu faɗakarwa ne, wasu kuma nasiha ne, wasu kuma kila tsokaci ne ga abin da ya shafi wannan wasa na damben gargajiya. Da farko za mu fara da me kake tafi?
To Aliyu ɗan jarida, na gode da ka bani wannan dama. Ina tafi da abubuwa a kashi-kashi.
Na'am.
Abu na farko, kwanaki na ji wasu kunci, na ji wani mutumi, wani ɗan gajere haka, ya ce wai zai mai da damben sarauta Sokoto. To ni abin da na duba a lokacin nan, dama ba a Sokoto ake yi ba. In ma taɓa yi Sokoto ba zai wuce so ɗaya ba.
Haka ne.
Kaga rashin neman zaman lafiya ta za ka ɗauki abin da ake a wani wuri shekara sama da 10, kowa ya yadda ana yi, ba tare da ka bi ƙa'idodin ra'ayinka ba, a ra'ayin mutane ba, kawai ka zo kai kaɗai.
Saboda ka ci ka ƙoshi kawai ka ce za ka mai da shi Sokoto, kuma ka ɗauka zai mai da haka nan kawai. Kaga wannan yau yaudarar kai da kuma neman tashin tashina.
Haka ne.
Saboda haka da ya ce zai mai da damben sarauta a Sokoto, abin ya ban dariya. To na san ba zai iya ba, saboda ai bai da gidan damba a Sokoto. Sannan idan har zai iya kaiwa birnin Sokoto, kuma ni ba zan bar shi ba, ni kuma zan kai shi ne da dan masarauta zai ga in dai mutum ɗaya kawai zai ce ko shi yake shawarar da za a yi damben sarauta, to na mai tabbatar maka ni zan bai da damben sarauta kuma Lagos. Sannan kuma Kano jami'a ce dambanta na sarauta, Sokoto ta yi, Lagos ta yi, Maraban Nyanya su yi, Daidai su yi, ke duk wanda ya ga dama ma ya yi. Saboda ba haka aka saba yi ba. To ba za mu bari ba kuma a canza ba tare da wani an zauna an yi shawara ba da kowane bangarori. Kawai kai ne ka ga dama kake ka mai da kai, kai din waye? Kai ra'ayinka ne baka rikewa ko kuma tallata ra'ayinka, in an siya shikenan sai a maka mubaya, ba a saya a maka da ra'ayinka.
Haka ne. To misali sarki, a bayanan su, ko in ce a bayanin wanda ya gabatar da wannan bayanin cewa za su mai da damben sarauta Sokoto, sun ce kamar wani ci gaba ne. Ya kamata a ce wannan damben sarauta ba a jiha ɗaya ake yin sa ba, aƙalla ana yin sa a jihohi daban-daban. Kana ganin wannan ba kamar ci gaba ne suka ce suka kawo wannan wasa na dambe ba?
In ci gaba ne ai za a kawo shi kan teburi ne. Na gaya maka matsalar su kenan, su mulkin mallaka. Ai za a kawo shi kan teburi ne, ka kawo motion ɗinka, kai ga abin da kake gani ya dace. Ni in duba, kai ka duba, wancan ya duba, masu kallo su duba, su amince shi kenan. Babu da damuwa ka kai su kudu, amma haka kawai kai ka tashi ka je Sokoto ka ce wai za ka bai da dan masarauta, kai waye kai? Waye ne kai ka bai da dan masarauta Sokoto? Kai an san ka ne ma?
Eh, wai sarki, saboda suna ganin suna ba da gudunmawa a harkar wannan wasa ta damba, suna ganin kamar a wannan harka ta damba su ne ruwa su ne tsaki.
Ƙarya suke yi. Ka ce sarki ya ce ƙarya suke yi. Dukkan su waɗanda suke kiran kansu wai dunkulalla ko haɗaɗɗiya ko rababbiya ko tarkatacciyar ƙungiya, ka taɓa gaya min bidiyon mutum ɗaya su ɗaya tafi wani gari shi kaɗai ya je wani abu, wallahi ba su iyawa. Akwai mutum ɗaya mai ɗan dama dama ya fi su ba da kuɗi, to ko shi ya ware wallahi ba zai kai labari ba. Ya ware shi kaɗai yanzu sulululu ya tafi Legas shi kaɗai. Ko kuma zai sulululu mu ji shi a Katsina shi kaɗai. Ka je ka kalli su duk inda za ka zo su yi gayya.
Haka.
Duk inda za ka su wannan su gaya suna kawo ci gaba, wani ci gaba suka kawo mai suke yi, su kawo shi a zahiri mana. Ci gaban kwashe yan dambe, wannan ci gaba ne?
Wai ana ganin sarki, waɗannan mutane suna kallon, ana ganin kamar su suke da ruwa da tsaki a kan misali waɗannan 'yan wasa, su ne masu kashe musu kuɗi, su suke faɗa musu ji, don haka suke ganin ma kamar sun isa da wannan damben gaba ɗaya.
Sarki ya ce ƙarya suke, ba su kashe musu komi. Akasarin su ma waɗansu daga cikin suna cin kuɗin 'yan damben, kuma su ci kuɗin 'yan dandalin su. Mutum nawa ne muka kama a sauran ƙungiyoyi na gida-gida sun ci kuɗin dandali? Kuɗin ɗan muka fasa hoda zai aka ka kama ka ci karanta. Ka ga mutum ƙato da shi sai ce maka wai dandali baya yi sai da kuɗi. Dandali na cin abinci ne ko dandali na sa riga ne? Ka kama kuɗin mutane ta ba daɗi ba, kuɗin ɗan dambe a jinga da ɗan dambe ba za ka ba da akan namban ɗan dambe ba, ko sai ka ba da akan namban shi ba, ka masa kuɗin da ka ce wai ka ai ba ka je ka kawo masa, ka je ka masa roƙon Allah. To yanzu wannan ne Aliyu zai kalle ke gama na kawo cigaba ko yana ɓatawa?
To misali sarki, a naku ganin, ko in ce a naka ganin, kana ganin cewa wannan batu na cewa za su mai da damben sarauta jihar Sokoto, kai a ganin ka ba ci gaba ba ne?
A'a, idan ma ci gaba ne ko ba ci gaba ba ne ba, a zo wurin ba. Idan kana so abu na mutane, kai kaɗai ba ka da ra'ayi, gaskiya da duniya ne, za a yi abu, za a yi abu, ga abin nan ga abin nan, kowa ya zo ya ba da ra'ayi shi. In fa zai adalci kenan. Idan aka duba wanda suka tafi nan suka bar suka raja'a sai a bi su. Amma kai kaɗai kullum kullum kace za ka mai da, to ni ma zan mai da shi Lagos. Su mai da shi Sokoto, ni ko na mai da shi Lagos, kuma jami'a ce nasu sai a rasa sarki uku.
Misali
Ina ma an fara damben ma za mu daɗa Amina.
Misali sarki, ka ce ya kamata a ce sun kawo wannan abin teburin shawara. Ai suna ganin kamar kila tunda su ne kungiyoyi, sun haɗa kungiyoyi ɓangaren nan uku duka, kudu, arewa da gurmaɗa. Kana ganin ba su yi shawara a junansu ba ne?
A'a, ba su shawara ba, ai sun yi da gayya.
Suna so wai sun ko su ɓata ma ɗan Liti rai ne. Shi kuma ɗan Liti a yanzu dai a wannan lokacin ko kana so ko baka so shine kuma dole a bi sai dai kuma in za ka je ka da damban naka ka fara to sai magani, amma ba wajen damban ka ba ɗan Liti shine gaba. Ka je ka duba ɗan dambe duk inda ɗan dambe lalace da kanka ya karya shi, ɗan iya je aje shi gidansa yana ba shi kuɗi. Bai fa dambe yana biya masa komai har ya warke ya ci gaba da wasan shi. Ka gaya mun wanda ke ba ɗan dambe kuɗi a cikin waɗannan ƙungiyoyin, misali irin ɗan Liti. Mutum bai masa aiki yana biyan sa. Ka duba mun hotunan wanda ka gaishe ya ɗibi irin dambe ya ce ku je ku jijjiga jini. Duk Najeriya kowa da jijjiga jini. Ko baka yadda ba?
Haka ne sarki, a batunka.
To in ba su ba wa ke yi? Sannan su waɗancan su ne domin su ɓanna maka rai, kuma babu abin da za su yi na gaba ya gaba na bayan sai labari.
A batunka a baya ka ce ba su da wani aiki sai ɗaukar 'yan dambe ko mu ce satar 'yan dambe kamar yadda ka faɗa.
To me suke yi? A rayuwar ƴan dambe ne ai. Ba su iya yi yanzu misali ka na tare ka da abubuwa da yawa. Yanzu an kira na ajo nan DAD, kaga ba na zuwa DAD. Amma ni wani irin mutum ne kake ne naka ka zan shiga. Ba ka ba zan ta kallon ka.
Haka.
Ali Zuma ya ce na ce kuma wallahi zan zo. Ban kuma gaya ma kowa ba. Sai aka ce su wai ya kori sarki, wai kada sarki ya zo ko sarki ya zo ka abin shi shiga.
Gidan damben Alzuman kenan?
Eh, dan ban nan je da wai kana bar sarki ya shiga.
Eh, to wannan ba zargi kake ba?
A'a, sun faɗa ai.
Eh.
Ba zargi ba ne ai, suka ce in dai sarki ya shiga ba su shiga ba, domin sun san ko dukkan su zan rinjaye ni kadai. Su gama haɗewan su murmure su zo su zauna can in zauna duka yana rinjaye su. Su sun sani. Don kuma sun ce ƙarya ne ai, mun ji Kano da su suna zaune, ni kaɗai nake aiki. A je a duba. Ni ba na ƙarya, ba na farfaganda. To da zan na shiga sai aka ce to ba za su shiga ba. To na zo da ɗan dambe na sa yara sun tattau waƙa, sai aka ce to yanzu bayan na wuce kenan fa, saboda mutum mai kai ina nan ba ina ba da baya kawai sai aka zo gidan ko gidan dambe aka riƙa ba su kuɗin mota 30,000, sai ka tafi Sokoto, sai ka tafi Katsina. To kai ɗin dambe ka baka zuwa sai ka tafi Katsina, shi ne Katsina ko mai Sokoto ko wanda kake ka samu a Lagos yana neman ka ne, zai ma kallon mutunci. Sannan wanda ba kuɗin zai sake kama da kuɗi gobe da jibi. Shi kuɗin da baka na kaban inda baya so ka zauna ya gama da ke kenan.
Sarki Sarki, in na fahimce ka, zuwanka ne yasa aka kori 'yan damben daga gidan Ali Zuma, ko kuma dai damun akwai wani takun saƙa tsakanin su waɗannan wanda suka ba 'yan damben kuɗin mota da Ali Zuma ne?
Ba sun zo sun same ni kuma na yi masa alkawari sai in Allah ya yarda dan dambaji kafin rana Asabar zan haɗa ma Ali Zuma guda 30 zuwa sama, ba ɗin 30 ba. Kuma ɗan damban suna ji ai, ni ban taɓa kiran ɗan damban a waya na ban cika zo wani guri. Kuma zan gayyace ka zan ce Aliyu ko wani ko wani ka ce ma wani da Allah ina da lokaci in zai zo ya zo bai lokaci ya zaman sa. Amma wannan karin da kai nake saka waya kira su in ji to an nemi alfarma idan Alzuma ya kwanta a tada masa. Domin mutum zai ce ka taimaka masa, za ka yi ka taimaka masa in ka ga dama ko? To na ga dama. Yara sun taso da yawa da yawa da yawa bayan na ba da ga wai auta ya je kare kiɗi shi ma ya biye musu. Jiya akwai wanda na tura mu kuɗi mutum kusan bakwai za su tafi daga Lagos, wanda na Katsina, wanda na wanda suke Sokoto ma. Ban maganan Kano saboda ni duk abin da ni a gidansa na san ina da wannan adalci, ina da wannan alfarma. Da nan Maraban ya duk ne magana da ɗan nan suna ji na ce yau na ce to tun da sun ce wai ya koma ya ba ta haƙuri, su waɗancan masu girman kai masu son a sani masu son na iya suka ce wai an koma an ba sa wuce tunda an ba sa haƙuri yanzu to shi ne su kawo ƴan damban. Sannan a bai sun karɓi miliyan 2 a wajen wani mutum za su kawo ƴan dambe, ba su kawo ba, ba ku ba su kuɗin su ba ku kawo ƴan damban ba. Sannan kuma yanzu kun zo wani zai kawo ba da ko sisin kowa ba, saboda ni ba ba ƴan damban kuɗi ba. Alfarma na nema gunsu kuma wallahi suka goya baya 100%.
Haka.
Kuɗin mota kawai aka ce in tura. To kaga babu amfani ni kuma in zuwa a shi kuɗin wani ce ban kuɗi ka wani abu, ni ba kuɗi nake nema ba. Ina zo a zo a ci gaba ne. To na tsayar da kowa saboda ka sako na zuwa ga Ali Zuma yanzu. Da su masu kiɗi a gidan Ali Zuma da suka ce ba su kiɗi ba. Da wanda suka ce sai an kori sarki, to sarki ba a kore shi ba, ya kori kan shi.
Ni ba zan sake zuwa gidan Alma ba, su su je su masa duk abin da za su yi masa wanda ba su yi masa a baya ba, zan je su yi masa.
To, misali sarki, ban katsi numfashinka ba.
Allah Ubangiji ya ba su sa'a.
An ji a ko wani bidiyo wanda aka turo min kai tsaye, wanda aka ganka tare da shi wannan mai gidan dambe, kuma har kai masa alƙawarin cewa lallai kafin rana ita yau, a ranar kenan, kace kafin sati wani sati ya zagayo zaka tattara masa 'yan dambe, gidansa zai tashi. Kuma amma daga baya an ji kuma yana cewa babu masoyinsa a duniya kamar ka. Amma kuma daga baya sai aka ji shi kuma ya fito yana ba da haƙuri cewa yayi kuskure, yayi kuskure, irin makamancin dai kamar yayi nadama wannan magana din. To yanzu kenan za mu iya cewa sarki, wannan alƙawarin da kai babu shi kenan?
A na ɗauke, saboda ya yi amai ya lashe. Sun same ni sun ce na ce kuma wallahi zan yi, kuma na fara yi, kuma an gani. Sai daga baya wani ya sa shi dole sai ya ji ya yi bidiyo kafin ya bar shi ya rayu. Kuma ya je ya yi bidiyon ya ba shi haƙuri, tunda ya ba shi haƙuri kuma sun ji ya ba su haƙuri, to su je su kawo masa ƴan dambe. Kaga ba zai yiwu wani na aiki wani na ɓatawa. Bayan na wuce sun hana masu kiɗi su kiɗi. Na ba da wani abu na ce a ba su, an ba su da kuɗin kuma su kiɗin ba. In ban nan duba su ga ɗan wasa, ce ma ɗan wasa ka ɗauki zula ɗin ka tafi. To da ba ka san shi. Duk wanda ke son ka ba a kawo maka ɗan wasa ya ce masa ya bar gidanka.
Kai.
Bayan kuma shi ya kasa kawowa ba tsawon shekara ɗaya.
Haka.
To wai yanzu kuma an kawo maka wani zai ce wai ga 30,000 ko 20,000 da bai kawo mota ka tafi wuri kaza. Da Allah wannan ne mai neman ci gaba ko mai batawa?
Sarki, bara ɗin dawo baya kaɗan. Wannan mutumin ana ganin kamar yanzu mutum ne wanda ya kamata a ce an tausaya masa, shi mai gidan damben diya diya kenan. Kamar yadda misali aka ji kai alƙawarin cewa lallai zaka tada gidan nan nasa, ai ana ganin kamar kila fushin wasu ba zai shafe shi ba.
A'a, ai shi ne ya magana, ai haushin ya wuce biyan sarki ya abu. Ma wanda zan ma wanda ya je ya yi magana ya ce yana ba su haƙuri. To ni ban ce kare ba su ba. Shi rayuwarsa ne shi da zai yi. Amma tun da ya ba su haƙuri kuma su suka karɓi haƙuri, to su je su kawo masa 'yan damban. Sannan magana ta gaba, ina gayyatar duk wani bakuɗi da ke Najeriya zuwa wajen taron da za mu yi na zaɓen ciyaman na kudawa na ƙasa baki ɗaya.
A ina za a yi shi?
Za a yi wannan taro in Allah ya yarda a Kano za a yi shi.
Ranar yaushe kenan?
Za mu yi zaɓe, duk wanda yake so ko yake ganin ya cancanta da ya zama shine ciyaman na kudawa na ƙasa baki ɗaya, to ya tattaro ya tattaro ya zo Kano. Za a ba shi rana, sannan kuma za a ba kowa dama. Kar da wani daga baya ya zo ya ce shi bai san sanda ake zaɓe ba ko waye ne ya zaɓi waye. So in ka san ka cancanta to ka zo Kano. Za a fitar da rana, za a fitar da lokaci da za a yi zaɓe. Za a zaɓi ciyaman na kudawa na ƙasa baki ɗaya. Kaga dama akwai na arewa, an samu na kudawa, to sai mu tafi zuwa nan gaba kuma za a fitar da kudawa ɗaya in Allah ya yarda. Saboda ita ƙarya ita ke bata yaya.
Ciyaman Buran ɗin sarki sarki, kafin ka ci gaba da faɗar ranar da za a yi wannan taro, zan ɗan tambaye ka wani abu. Misali, an san cewa akwai kamar yadda an sha jinka kana cewa kai ba shugabanci kake so ba a jawo bukanka da 'yan jarida. To a ɓangaren nan na kudu an san cewa akwai wanda ake ganin shine shugaba.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma an ji ka ce za a yi sabon shugaba.
Wanda ya
To ba za a iya cewa kamar
waye ne shugaban? Ni ban san shi ba.
Na'am.
Waye ne shugaban na kudu? To ai tambaya da kai, ni ba na shugaban ita ne abun da ban gane.
Sarki
Ni a guri na ba wani shugaba a guri na ba ni da shi.
Sarki, akwai wanda ake ganin shine shugaba mana.
Kuma bai kamata mu zauna kara da ba shugabanci.
Eh.
Dole ne mu haɗa kanmu.
To baka yarda da wancan shugabancin ba ne wanda ake ganin shine?
Ko ba haka ba? Duk wanda ake so a yi, wanda jama'a suke so shi za a dora. Ni ba na da buƙatar shugabanci, amma idan mutane suka ce sarki kai ne za mu dora, to banda zan yi kauya.
Misali sarki, wancan shugabancin za mu iya cewa to ka rusa wancan shugabancin kenan?
To ina aka ga ana shugabanci haka nan, ana shugabanci da san zuciya, ana son shugabanci da karfa karfa, ana shugabanci da sa cin dole da cin zarafin yan dambe, haka ake shugabanci. Kuma yanzu kamar mu ne yanzu za a kalle mu a nan a Najeriya yanzu nan, ba an jima ban ce maka jiya ba ko gobe, ka kalle mu yanzu ka ce wai mu ba za mu iya magana a gidan a dandalin kudawa ba, ko ba za mu iya magana da kudawan Najeriya gaba ɗaya ba.
Sannan ƴan damben kudu zan raba su guda biyu. Kana ji na, Ali?
Ban gane ba, ban gane ba.
Zan raba ƴan damben kudu gaba guda biyu haka.
To su zama ina da ina?
Na gode. Da wanda ya yarda da shugabancin mu ya zo, za mu ɗauki sunansa mu rubuta. Kuma in dai kai ɗin dambe ne ba ku zo wannan taron ba, to ka sani fa na san ba ka tare da sarki ba, abin da za ka gaya mu. Sannan idan muka tashi yin abu na kudawa ko aju ko kaji sun tsayar da kai, domin su sun tsayar da dandan suka maka tara, kar ka ɗauka sarki ko jama'an sarki ko fande za su saka baki a cikin maganarka. Yadda baka zo ba mu san ka ba. Duk abin da za mu ɗan damben kudu sai mun buɗe littafin nan bayan nabi a duba sunan wani na ciki. To idan ajin shi ya tashi za a ga hannunmu. In matsala ta tashi za a ga hannunmu. Yana da buƙatar taimako za a ga hannunmu. Yana da buƙatar shawara ma za a ga hannunmu. Amma muddin kana ɗan dambe ba kuɗi ba ka zo ba, to mu ba za mu faɗa da kai ba, kuma mu ci gaba da mai gidanka ba. Duk wanda ka ga kana so zai maka adalci ko yana maka, ka zauna da shi. To amma mu kuma dole ne ka zo, dan ba zai wani na aiki ba wani na ci. An ce kula da shan bugun gari da an kuɗi, wannan ya ƙare. So ɗan dambe na in mutum 10 na samu, to su ne kawai nawa. In ma tallafi aka zo za a ba da tallafi, in ba ka cikin wa'innan sunan ba ka ba mu san ta ba.
Wanda suka zo taron da za a yi kenan?
Eh, ka zo taro za mu ɗauki ni da tina zan da sunan duk ɗan damben da ya zo zan saka bayar rubuta, ba zan sa wani ba. Idan muka gama rubutu mutu alhamdulillah mutum 10 suka zo, to kuma na duk abin da ya bi shayi bai shayi ba. Su kuma su riƙe nasu su kuma. Sannan haka zalika wanda suka yi mana kara 'yan damben Jamus da 'yan damben Gurmaɗa, dukkan su za mu ɗauki sunan su kuma. Su kan ba dole, ra'ayi ne nasu. Idan ka zo mun san kana tare da mu, idan da muka ta tashi ko aka tashi cutar ko aka kama ka aka kai kotu, kar baka nemi sarki in dai ka san baka zo wannan ba. Kar ka yadda ka nemi foundation ka san baka zo taro ba. So sarki yana da alaƙa guda biyu, shi ba kuje ne kuma da foundation da haɗa kowa da kowa. To ko taimako za a yi a foundation ko tallafi ko wani abu ya tashi, to in ba ka nan ba mu san ka ba ba. Yanzu babu sani ba sabo, dan ba zai yi wani na aiki wani na batawa.
Sarki, kafin mu zo ka faɗi ranar da za a yi wannan taro, wasu za su ce kamar yadda na faɗa da farko kwana biyu ba a ji ka ba, amma wannan fitowar taka wasu za su ce kamar an ji kayi zafi da yawa sarki. Misali ana ganin da kamar kan ya ɗan fara haɗuwa, to kuma yanzu an ji kamar ka zo da zafi haka na cewa za a yi zaɓe na ɓangaren kudu. To kenan yanzu in aka yi zaɓe misali kenan aka yi zaɓen shugaban kudawa na Najeriya, to kenan za mu iya cewa babu wancan shugabancin kenan.
Babu mara, babu shi ma in suna so su ma su yi zaɓe nasu ai. In suna so su ma su shi ne zai zaɓi nasu. Yanzu misali za ka iya haɗe ya musu wuri ɗaya, za ta haɗe maka? Ba ta taɓa haɗewa ba. Ko an ce an haɗe ya zama ƙarya, to da zarar mun fara shugabanci to ta rabu kenan. Ko mu muka yi ko wanda aka zaɓa ko wanda al'umma suka zaɓa aka dora shi, to fa ya ɗoru shi ne muka sani. Shi ne zai gaya mana mai za mu yi yi, mai za mu bari mu bari.
Haka ne.
Sannan in bai mana adalci ba kuma za mu zo mu ga wani ba kai mana adalci ba. Wannan mu shi ne muka sani da shugabanci, tunda wannan abun ra'ayi ne ba kai.
Haka to misali sarki, abu na kusa da na ƙarshe, bara mu zo ga ranar da za a yi wannan taro na jihar Kano, taron da za a ce za a yi zaɓe na shugabancin kudawa na Najeriya gaba ɗaya.
To kafin mu zo ba za ka ji shi yanzu ba a Aliyu, ka san in za ka yi faɗa ba ka nuna kayan aikin ka duka. Sai ka ɗan ɗebo wani kaɗan, sai ka ga abu ya ci gaba sai ka ciro sauran. Ai ka ka duba, ai a hankali a hankali ake zuwa wannan matakin, ba na ɗaya ba ne ko muka zo muka ce ya mu za mu je ni a buɗe dandalin aji a yi wani ciyaman na kudawa na ƙasa baki ɗaya. To duk mutanen da suke da alaƙa ma da wannan tafiyar na fara yayyanke su, na fara yayyanke saboda kaga da mu ɗauki wannan matakin ba. Duk abin da kai muna kallon ka ne kawai, amma yanzu an fara tafiya tana tafiya. To yanzu muka gane kana cikin tafiyar nan ta rikitacciyar ƙungiya, to insha Allah kuma za mu yi kika, saboda ba abin da kake mana ba abin da muke baka zama ne na arziki, to in ba zai yi ba kawai kare kowa ya kama kanshi.
Wasu za su ce sarki kai kaɗai ne, kuma wannan abun kamar za mu iya cewa su kuma a sun
To Aliyu, su ma sun ce ni kaɗai ne ba zan iya ba, amma yanzu kai kanka ka sani ko yanzu aka tashi sun sha wahala. Su fa a dunkule suke, ni kuma ni kaɗai nake watsa tabbaci ita ce gaba da gaba da ni bai sun kuma isa su zo mu zauna.
Ko ina ne a kasa. Na san wallahi na samar saboda me? Ni adalci nake so a yi musu ɗan dambe. Ba kuɗi nake nema ba. Kuma su ɗan damben ba sun fahimci cewa ni ne nake son su, ni nake son ci gaban su, ba waɗancan ba. Da wahala ka sun ɗaga murya akan ci gaban ɗan dambe. In ka ji maganar su, ne kun shi ko aka ba ɗan dambe kuɗi ya bar gari, wanda zai ce farfaganda, to ne za ka ji maganar su. Amma a kawo ɗan dambe ci gaba ko a kawo da gidan dambe ci gaba, za ka same su a baya. To da Allah waɗannan shugabanni, to sai sa ka ga idan muke magana ba kuɗi ne muke ba da ba, adalcin da muke yi ma mutane shi da idan muke magana wallahi su karɓa.
Haka ne.
Yaran Jamus ko in ce yaran Arewa da suke mun alƙawarin zuwa gidan Arewa daidai a lissafin da nake da shi ba sun fi kudawa yawa. Sun fi kudawa suka ce mai gida ai in dai ka ce mu je za mu je. In dai ka ce mu je za mu je.
Haka ne.
Jamus fa kenan fa, balantana 'yan gidana. Wanda na tabbatar yanzu wani ko yanka shi za ka yi wallahi ba zai yarda da ni ba in dai ba kuɗi ne. Saboda haka nan ya kamata mu zo mu ware yanzu mu gwada mu gani da su ɗin da ni kaɗai ɗin da su ɗin da ni kaɗai ɗin a auna da suke mu gani. Ko yanzu na ba su wahala ai, ko yanzu a tsaya sannan ka duba ka gani ina nan ina koya masa hankali. Ka sa mana lafiya ka sa ka ga an kai da ɗan dambe kuma.
Na'am, a'a.
Yanzu ka ga ana wani an 200, ka ga 200 a hannun su.
Haka ne.
Ba su mannawa yanzu ba su isa ba. Ya maganan ba da ba ka sun fara ba. Mu abin da muke so kenan dama ai. Muke so kenan su.
Haka ne.
Ka duk kenan yanzu wancan ɗan bana bakwai da suka ce yaro ne mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Gashi na sassa a hanya kuma suna hawa. To in suka gama hawa ko za a neme ni gaba ɗaya ba za a same ni ba. In na gama aiki na. To ni ban da buƙatar komai. Za ku nemi ni kwata kwata ba za ku ganni ba. Amma ka bari na cika musu tunanin su tukunna. To da dama abin da muke ta gaya musu a gefe ne, ku yi adalci, ku yi adalci, ku gyara, ku yi taimako. In za ku ba da bashi ban da kuɗin ruwa, ba za ku ba mutum 300,000 ku ce ka muku 150. Ba wannan ba daidai ba ne. Da shi muke ta faɗa a ɓoye aka ƙi. Shi ne asalin wannan rikicin da kaga ana faruwa da shi yau. Kaga yanzu ko yanzu ba kowa ya ji a cikin shi ba.
Sarki,
Shi mutane kuma ya yi kuka.
kafin in baka dama.
Ka taɓa gani sun yi dunkulewa suka tafi harkar dan wani wuri? Ai na kalubalance su. Na ce sai dai mutum ake ya kai shi ba ka na ce ba.
Eh, a'a, baka ga sun je Sokoto, baka sun je Sokoto ba?
Yanzu ba ga wasu mutane sun je su kusa ba.
Na'am.
Da an waye ne ya koya musu wannan? Da kai sarki. To ni ko yanzu aka tashi na yi na riga na ci ba duk abin da nake so wala na riga na gama sa.
To misali
Ban da buƙatar komai kuma yanzu alhamdulillah.
Sarki, kafin in baka dama ka faɗi magana ta ƙarshe ƙila wacce ban tambaye ka ba.
Na
Yanzu a matsayinka na wanda ana ganin jigo ne a wannan tafiya ta harkar damba gaba ɗaya tun kuma kafin wannan kacaniya, kana gani kai ba za ka yi tunani a kawo wani abu wanda zai zama maslaha ba?
na na Aliyu, abin da suka ɗauka su ko wai dole ina je na ba su haƙuri. Ni yanzu ne wani zai kalli ni ce na ba shi haƙuri.
To sarki, menene laifin ka ba su haƙurin?
Na ba ɗan laifi da ɗan fishi zai ba shi haƙuri. To muka baka haƙuri me zaka ba mu? Me kake da shi kai kanka nawa kuɗin ka gaba ɗaya nawa ne har da zaka ce zan baka haƙuri? Ko kuma ta hau social media kai wa kuma ƴaƴanka ka ɓoye su a gida ka kawo su mana a fafata da su. To da haka nan mu ba gudu ba ja da baya. Sun su ma ba mu da buƙata su je su riƙe kayan su. Amma dai a cigaba da tafiya haka nan na tabbata wallahi suna jin wuta kwana da yawa na hana bacci ba ɗauka wannan yaron zai iya wannan abun ba.
Yanzu sarki
To wallahi ni ko yanzu na ɓace Aliyu aka ji na gaba ɗaya gidan dambe ko wani guri, to ni na ci riba na gama aiki abin da baki ciki wala ban da haushi.
Yanzu sarki, ana ganin wannan kacaniya kamar banda ku kanku har ta shafi masu gidajen dambe. Wasu masu gidajen damben sun koma ɓangaren ka, wasu masu gidajen damben kuma sun koma wancan ɓangare din. Kana gani wannan abin ba zai zama matsala ba nan gaba?
Haka ne, ba matsala, ra'ayi ne ya dinga kake so ka je ka gani bai yiwuwa a ce kowa zai bi ni, bai kuma yiwuwa a ce kowa zai ci ni. So in ka samu naka ni na samu nawa shi kenan ai ta zubawa mu gani. Saboda haka nan in su ne suka ɗauki abin sana'a ba, su ne suke kashe kansu kamar yana faɗa a baya gida na baya cewa masu gidan dambe suke da matsala. Ko su gyara ko kar su gyara, nan ne Allah ya sa abinci su abinci sarki baya wurin. In na ga dama yanzu sai da kallon dambe a yau, in na ga dama kina jina ban da matsala ban da rashi ba abin da nake samu kuma ni ne ibada. To saboda haka nan matsala ta ce ko su je su gyara ko su gane gaskiya ko kar su gane gaskiya, haka ne.
Ni na sani dukkanin su wa'innan ƙungiyoyin, dukkanin su ba wanda ban taimaka ba. Ko da ban baka kuɗi ba, na taimaka ma sana'a kamar shi mutum na Katsina an yi taɓa kawai dambe a Bauchi. To in na mai na kai masa Bauchi, sannan tashi da kaina kuma na je Bauchi dan me? Dan ci gaban sa. Sannan ni ba wani, na gaya maka ni akwai tarihi a kaina Aliyu, ba wani mutum ɗaya a harkar ne daga hannu ban kauce ta ba, ba a yi shi ban kuma akwai shi daga. Ban ce wa ƴan kuce kuce ba, yara yaran wanda ba a gane shi ba su ba. Wanda ke wa'innan manyan manyan kowanne na da tarihi a kan shi. Ni kuma wani tarihi ko baya a kaina kuma ba a ci ka faɗa mana. Ba ka faɗa ni ko karrama ni ba na daga karrama ni. Ba na karɓar maka aiki ka ban taɓa maka komai. Daga na ka ce ka taɓa bani kaza.
Sarki.
Ko mun da award wallahi yana hannun Aliyu, ban taɓa ganin shi ba. Har yanzu kun ka tambayi Aliyu da ka kasa ɗauka maka zai ka kusa zai tura maka, me zan yi shi? Ana cin award ne? Da ka bani award ba gara ka ban 10,000 ba. Ni ba ture ne? Ni ba ture ba ne, ba kuma zai da.
Ana ga karramawa ne ai.
To me ya amfani da zaka mun?
Ya ana ganin kamar CV ɗinka zai tashi.
Ah, to sai ne. Sai ne zai faru. Yanzu misali sai a ce yanzu to Aliyu ba ko wanda koyar da shi ya ce ya kai ka yaɗawa, to yaɗawa za ka ci? Haka ne, to mutum ya tashi maka abu ka karama ni, ka bani 100,000 kuma ka bani karama, ko ka bani abin da za ka karama da shi din wanda zai iya zama min abinci, za ka iya bani award kuma yunwa ta kashe ni, to ina amfani shi? Sai mutum ya je ya birni takarda ta 1,000 ko ta 800 sai ya zo rubuta sunan ka sai ya baka, kuma kana ganin kamar an baka takardar shiga aljanna, me amfani? Ba gara sa ma daka ba.
Sarki, abu na ƙarshe, me za ka faɗa a wannan tattauna tamu, wanda kuma a wannan tattauna tamu ban tambaye ka ba, kana so kai samu wannan dama kai faɗi wannan magana?
To sako na dai guda biyu ne zan yi clear. Na farko na ƙarshe shine Ali Zuma, inda ka ba mutanen ka haƙuri kuma haƙuri sun karɓa. To wacce alƙawari ne na jin bisa dalilin da kai da za su yi maka, to su je su kawo maka yanzu. Sannan na ƙarƙarin karkarewa shine kawai na faɗa, in aka sa ranar taro aka bayyana, to kai wa kulan ɗan dambe wanda kake da ra'ayin irin namu kuke son zauna tare da kai, to ya kamata ka zo dolen ka. Kai ko Jamus ko in ce ba ari ko in ce wane ne gurmada, ku ba da daman ku zo ku ku zo, amma ku sani wanda suka su ne namu, su ne za mu rubuta sunan su gaba ɗaya. Wanda ba mu gani ba a wurin mu mun shafe shi ba mu ma sai yana nan na rayuwa ba, shi tafi can shi da watsi da shi da ba su wata ɗaya cewa zai kawo 100,000, su je Allah Ubangiji ya haɗa kowa da rabon shi. Tunda ai ba aikin Allah ke ba, aikin ra'ayi ne kawai. To Ali na da yan kallo da masu rama da
To sarki, muna godiya da wannan lokaci, kuma ka san a kowane lokaci mu mafarata labarai idan wani abu ya ƙara samuwa za mu ƙara lalubar ka domin ƙila mu ƙara ji daga gare ka ko wani abu makamancin haka. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
To alhamdulillah a ko yaushe kuma sarki abu da take ina maka fata alheri, mu huta lafiya.
To assalamu alaikum. To masu kallon mu, Sarki Dan Isa kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu na mu tattauna, wanda mukan ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa in dai babu zagi babu cin mutuncin wani. Kuma ƙofa abu da take ga duk wanda yake so ya zo ya faɗi ra'ayinsa, wannan zaure ƙofa abu da take ga wanda yake so ya zo ya faɗi ra'ayinsa, zagi ko cin mutunci ne ba mu ba da dama a yi shi a wannan kafa tamu. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuke ba mu na bibiyan mu kowane lokaci. Kamar kullum, kamar da aka saba da sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.